Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. A yan uwa, da Allah ya yi min afuwa, wannan wani ɗan saƙo ne zan tura wa ɗaya daga cikin daktoci na Wahabiya, wanda zan yi mamaki ƙwarai da gaske. Ba zan kama sunanka ba yanzu, Malam Dakta, amma gaba in ya kama in kama suna kuma in danna wa mutane wayar da muka yi da kai, zan kama sunanka kuma zan danna wayarka. A kwanan nan, yan uwa, za ku ga wani bidiyo nawa yana yawo wanda aka yanke wajen wani karatu na da nake yi. Abinda nake faɗa, nake cewa Albanin banza, Albanin wofi, Jafarin banza, Jafarin wofi. Wai wannan abu ne wai ɗagawa Wahabiya hankali. Kai Wahabiya, kuna tsoron Allah? Kuna tsoron Allah? Waɗannan mutane, kuna tsoron Allah? Kun san me kuke yi? Wai kaga sun fito suna maganan mutane sun mutu, kana ta yanzu ku Wahabiya, ku in ban da ku ba ƙananun la'anannu ba ne makiya manzo Allah. Ku ne kuke da bakin wai an zagi malaman ku. Kullum kuna cikin zagin Shehu Tijjani, kullum kuna cikin zagin Shehu Ibrahim, kullum kuna cikin zagin shehunanmu. Kalma ɗaya ta ɗaga muku hankali, Jafarin banza, Jafarin wofi, Albanin banza, Albanin wofi. Wannan kalma ita ce za ta ɗaga muku hankali haku ta bige bigen waya, wannan ya bugo, wannan ya bugo. To muna ƙara maimaitawa akan Annabi Muhammadu mun faɗa Jafarun banza, Jafarun wofi, Albanin banza, Albanin wofi. Wani wai har ka bugo wai kai kana sunan ka dakta, wai kana cewa Albani da Jafaru sun yi shahada. Sun yi shahada? Shahada ta zamanto da arha. Duk me yasa duk mutanen da aka kashe a Zamfara ga su nan kullum an kashe mazaje, an raba, an yi fyaɗe wa matansu, an yi kashe 'ya'yansu a gabansu. Uwa tana kallo a yi fyaɗe wa 'yarta, a kashe 'yan, a kashe uwar. Miji yana kallo a yi fyaɗe wa matansa, a yi fyaɗe wa 'yarsa, a kashe shi. Waɗannan duk ba ku ji kunce musu su shahidai ba ne. Sai dai a su kawai wannan an riga an kashe su, ba wani wanda zai fito ya ce sun yi shahada. Duk waɗanda mutanen da aka kashe a rikicin Boko Haramun na Maiduguri, da waɗanda ake kashewa a Sokoto, da mutanen da ake kashewa kullum ɗaruruwan rayuka a Najeriya, musulmai kuma ba ku ji cewa ku je musu shahada, sai wasu mushushikan malaman ku su biyu, gumakan malaman ku, wai Jafaru da Albani, wai an musu an ce musu wai Jafarin banza, Jafarin wofi. Kuma maganan kun san me yasa aka faɗe ta? Yara a cikinku an samu tun daga kan Dr. Jaki da wasu daga cikinku sun fito sun zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya zama mu muna cewa a hukunta su sun zagi Annabi, ku kuna cewa a hukunta su saboda sun zagi Jafaru, sun zagi Albani. Dan mun fito akan manzan Allah mun ce Jafarin banza, Jafarin wofi, Albanin banza, Albanin wofi, wannan ya daga muku hankali akan Annabi. To akan manzan Allah muna faɗa, muna ƙara faɗa, Jafarin banza, Jafarin wofi, Albanin banza, Albanin wofi. Waɗanda na rantse da Allah duk a cikin ku wanda ya fito yanzu ya ce Jafaru yana aljanna ko ya ce Albani yana aljanna, ya yi wa Allah ta'annuti. Ku bar wa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba, sai akan waɗannan mushen guda biyu, sai akan waɗannan mushen guda biyu. Ƙarya ne, ba shahadan da suka yi, ba wani shahada, ba wani shahada, ƙarya ne. Duk wanda ya ce sun yi shahada an kashe shi suna sallah, su waɗanda aka kashe a coci aka kashe su, a coci aka kashe su. Waɗanda suke zuwa a masallaci aka suna sallah aka ɗaɗɗana musu bom duk suka mutu, ba wanda ya fito a cikin ku ya ce sai yi shahada, sai wasu gumakan malaman ku guda biyu da wani yaro ɗan ƙwaya Albani a Zaria da wani ɗan damfara ɗan cuwa-cuwa a Kano. Ku zo kuna ma muna magana, kuna magana, kuna cewa wai kuna magana an taɓa malaman ku. Ku kuna tsoron Allah? Kuma kai yanzu da ka zo ka kira kake cewa an taɓa, wai a ce Shehul Islami, mu ba ma ne ba abin da babu yanda ya zo a cikin littafin mu cewan ana gaya wa malaman mu irin abin da kuke gaya wa malaman ku. Kai ka ji tsoron Allah. Sunan ka dakta, ko dai baka bibiyan mu ne? Ka tafi cikin Al'uqudud Durriya, ba gashi ba da kake wannan maganan, ba gashi ba, ba gashi a cikin Al'uqudud Durriya mun karanta ba, ba gashi ba, ba gashi abin da suke ga Ibnu Taymiyya ba. Har rashin kunya aka yi wa Allah, aka yi wa manzon Allah a cikin littafin nan.
An gaya wa Allah, an ce wa Allah akan Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya aka ce nazalta ala ahlil maqabiri rahmatan. Ibn Taymiyya ka sauka wa mutanen waɗannan makabartar rahmatan, hala kaunika rahmatan, kana rahama a gare su. Wa an qaztahum, kai Ibn Taymiyya kai ka cece su min zulmati zulmi, daga bakin duhun zalunci, wazzama, daga bakin duhun kishin ruwa. Ibn Taymiyya kai ka cece su. To waye ya sa sa duhun zaluncin? In dai a cikin kabarin su suna cikin duhu, halin su ne ya kai su, Allah kuma ya ce a hukunta su. Ibn Taymiyya yana shiga makabartan kuma ya ce ya cece su daga wannan. Waye sa duhun zalunci? Allah kenan. Zagin Allah ne wannan ko ba zagin Allah ba? Sannan masu cewa ba su neman taimakon manzo Allah su suke gaya wa malamin su wannan. Ka san da wannan, a zo a yi magana kuma ku zo kuna cewa ana taba muku malamai, ba a rubuce yake ba. Sannan ba ku kuke cewa kabarin Ibn Taymiyya shi ya dinga shayar da girgijar yarda wa mutane ba? Duk wani kabari Ibn Taymiyya ne ya shayar da shi. Saka kabarukal wasmi fi kulli saharatin sahaiba ridwani bihin raudi wasima. Wannan duk ba a ciki yake ba, har zuwa gurin da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya. Duk kun san wannan, kun san wannan, kun ajiye, yana cikin littafin ku. Kace kai baka san wannan ba kana dakta, to ka bar daktarin din mana kawai ka koma. Kuma wannan littafin duk yanda kuke ƙoƙarin ku rabu da shi ba za ku rabu da shi ba. Wanda ya rubuta littafin nan ya ga Ibn Taymiyya. Kai ko ganin Ibn Taymiyya nan baka yi ba, tsakanin ƙarshe kusan shekara 700 baka ga Ibn Taymiyya ba. Wanda ya gani almajirinsa ne, duk duniya sun san almajirinsa ne Ibn Abdulhadi ya rubuta wannan littafin. Sannan a 'yan zamanin nan in sunnar kake gadara, duk sunnar ka da kake gadara irin tsinanniyar sunnar da kuke kira akai baka kai Hamidul Faqi ba. Shi kuma gashi shi yayi taliqin littafin. To ta yaya za a yi ku goge wannan littafin a jikinku? An gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan abubuwa a cikin littafin ku. Kun daidaita Ibnu Taymiyya da annabawa. Huwa fi rutubatin nabiyyi na fa'alam haka za akhbaran nabiyyu tuhami. Huwa fi rutubatin nabiyyi na Ibnu Taymiyya daidai yake da dukkan annabawa. A zo ana magana irin wannan, ku zo kuna saboda an taɓa malaman ku kuɗin kai. In za ku so annabi, ku so annabi. Baƙaƙen maƙiya manzon Allah ne wahabiya ku, baƙaƙen maƙiya manzan Allah ne. Ba kwa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku yadda da girman annabi ba, ba ku yadda da darajar manzan Allah ba. Kuma muna nan ba gudu ba ja da baya. Abinda Dr. Jaki ya gaya wa manzan Allah zagin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam arne ne, hukuncinsa a kashe shi. In dai Allah a cikin Alƙur'ani zai ce wa manzan Allah ya ayyuhan nabiyyu taqillah, kalman ittaqillah ka ji tsoron Allah, gashi Allah ya gaya wa annabi. Amma ka samu wani fajiri fasiki ya zo ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzan Allah na mutumin yayi ridda. Manzan Allah ya ce da'u fa inna lahu ashaban yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim. Kakan wahabiyawa kenan na duniya, Zulkhuwaisira, ya ce wa manzan Allah ittaqillah, Allah ya tsine masa albarka. Sannan aka samu wani ya gaya wa manzo Allah kalman sahibu aboki, Khalid bin Walid ya sara wuyansa. Ga Alqur'ani yana cewa manzo Allah ma sahibukum bi majnunin. To babu yanda za a yi wani ya zo ya ce bana neman taimakon wane, bana son taimakon wane, bana son taimakon wane. Kai ko nan wane ya kira sunan annabi bana so, ka ce masa musulmi tataccen arne ne, halalud dami wal mali, jininsa halal ne a shari'a. Hukuncinsa hukuncin Dr. Jaki da hukuncin wannan yaran su ne a fille kansu a kashe su a shari'a, jininsu ya halatta hukuma ta jawo su, alkali ya zartar musu da hukuncin kisa. Wallahi tallahi jinin Dr. Jaki ya halatta. Ku daina kare dan uwanku. Dan uwanku yayi batanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane mai dogon gemu ya kira, an zo ana maganan ba annabi kariya. Kun tashi kun zo kuna cewa wai a waɗancan yaran sun zagi Jafaru, sun zagi Albani. Akan zagin Jafar da Albani mu muke magana hukunta su? Ina ruwanmu da Jafar da Albani? Shi Jafar mutum nawa ya zaga? Shi Albani dan ƙwaya mutum nawa ya zaga? Jafar mutum nawa ya zaga? Albani mutum nawa ya zaga? Duk ba ku ga sun zagi kowa ba ku. Wato sai yanzu da aka ce musu, an ce musu wai an ce Jafarin banza, Jafarin wofi, Albanin banza, Albanin wofi, shine hankalin ku ya tashi. Muna nan bata canza zani ba. Jafarin banza akan manzo Allah, Albanin banza akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana annabi, waye wani jabar Gadon Kaya, waye wani dan ƙwaya mara mutunci wai shi Albani. Duk su gama zagin bayin Allah, su gama cin mutuncin su, yanzu ku zo kuna so a daga, ba daga kafa ba sassauci. Akwai ma karatuttuka masu zafi suna nan, mutanen da suka koyar da ta'addanci a rayuwarsu, suka koyar da Boko Haram. Duk wannan Boko Haramun da kashe-kashe da ake ba koyarwar su Jafaru da su Albanin ba ne, yan Boko Haramun kawai ku zo kuna magana a kansu.
An taɓa su ƙari ba su suka koyar da ta'addanci ba. Ba Albani bane ya ajiye wani a cikin masallacinsa ya tambaye shi ya ce Muhammad Yusuf almajirin waye? Ya ce almajirin Malam Jafar ne. A gurin Jafaru Muhammad Yusuf ya yi karatu. Aka sa muryar Shekau, ga muryar muna da ita, yana cewa su Jafaru ku kuka koya mana, ba za mu bari ba. Shi ma Albanin kuma ya fito ya faɗa ya ce duk Najeriya ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba sai su. Akan waɗannan mutanen baƙaƙen 'yan ta'adda wanda ta'addancin da suka assasa ne ya tafiyar da jininsu, ku zo kuna jingina musu shahada. Ƙarya ne, 'yan ta'adda ne, mujirimai fasikai. 'Yan ta'adda ne, mujirimai fasikai. Muna da bidiyo, muna da bidiyo, muna da audio wanda suke kira a yi ta'addanci. Mun sha dannawa kuma za mu ci gaba da danna muku. Da haka karka ƙara kira na. Wannan magana magana ce ta gaskiya akan Annabi, ba wanda za mu sassautawa, ba wani Jafaru, ba wani Albani. Jafarin banza, Jafarin wofi akan Annabi wallahi. Albanin banza, Albanin wofi akan Annabi. Wannan haka yake. Ta yi muku daɗi ko ka ta yi muku, wannan ruwanku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.